لله رب العالمين، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka yana mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cike yardar Allah, Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau rana ce ta wace rana ce ma? To Litinin. Muna 15 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445. To ko muna da a cikin wannan sura ta Ali Imran. Cikin yardar Allah za mu tashi akan sura ko kuma aya ta 71 ko da biyu. Haka ne ko? To, ba iya farawa? To mu je zuwa koda daga ɗayan ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke gwamaya ku cakuɗa ƙarya da gaskiya wuri guda, bayan alhali ku kanku kuma gaskiyar kuke buƙata. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa da su kuma Nasara na wajen gwamutsa ƙaryarsu cewar sun yi imani da Annabi Isa, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga sai suka kafirce masa, alhali kuma abin da ya Annabi Isa shi ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka shi yasa a baya aya ta faɗa mana la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu da wata mararraba, ba mu rarrabewa tsakanin waɗannan manzanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana. To bayani ne da dama ya gabata akan wannan, cewar su sun yi aware, mu kuma mun yi gamayya. Mu mun tattara muka ce gaba ɗaya duk namu ne, su kuma suka ce ga nasu amma ga waɗanda ba nasu ba, ga nasu shine mai kyau amma sauran kuma saboda haka su suna da lam'a ko tabo a kansu, wanda mu kuma babu ruwanmu da wannan, domin addini ba haka ya ce mana ba. To haka suka zamanto masu yi suna cakuɗa ƙarya da gaskiya, sannan wa taktumuna al-haqqa, inda gaskiyar kuma take sai a yi maza maza a kakkane, a yi banga banga saboda kar mutane su gani. Dama tsarin kafircin su su kafirce ne kuma su sa ne zama kafiri. Idan sun kafirce to kuma sai su toshe mutane hanya, kada mutane su fahimci gaskiya domin kada su bi wannan gaskiyar. Mugaye kenan ko? Da ya kamata su tunda sun zaɓi su zama mutanen kawai, to su ba sauran al'umma kuma. To ai ba su more ba. Kun ga ta shaidan da ya halaka, Allah ya kore shi daga cikin rahamar, ya ce ya fita ya ba shi wuri. Sai ya zo sai ya roƙi Allah, Allah ya mai jinkiri daga nan har zuwa ranar da za a tashi alkiyama. Ce je ka, amma yana samun wannan shi ne dinga cin buri da alwashi, wallahi sai ne musu kaza, wallahi sai ne musu kaza, wallahi sai ne musu kaza. Hanyar Allah fa da kanta gaba ɗaya ce zai je ya zaune. Thumma la'aqudannahum siratal mustaqim. Itan ce dai wadda gashi duk a cikin sallolinmu, Fatihan nan da ake karantawa sau 17, raka'a 17, daga sallar safe raka'a uku, raka'a biyu, huɗu, huɗu, huɗu ko? To wannan da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu kan tafarkin ka madaidaici. To abin da muke roƙa dan domin ita ce hanya mai kakkiya wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula.
Fatafarraqa bikum an sabili. Wanda Allah sai da ya ja layi miƙaƙƙe guda ɗaya, sannan sai yan kwane-kwane a jikin wannan dogon layin, sai ya ce to wannan miƙaƙƙen shine siratullahi almustaqim. Wannan haza sirati mustaqiman. Wannan ce hanya ta miƙaƙƙiya. Sallah ce fattabi'uhu, ku tafi a miƙe ku kusanta, wala tattabi'us subula. Waɗannan kwanonin da manzo Allah ya fitar ya ce to banda kwana, banda shan kwana, a miƙe kawai a tafi. Kuma sai ka fi saurin tafiya ba, saboda in ka dinga kwane-kwane za ka tsaya ɓata kanka lokaci, amma ka wuce kai tafiyarka. To wannan kwane-kwanen hanyoyin shaidan kenan. To sai ce kar ku bi. To shi sai ce wannan mai kakkira ce zai je ya zaune ta, zai tare mana hanya. Shi yasa wani idan ya zo wuce ya ce to zauna nan, ka zama nawa. Mai ƙarfin hali shine zai mara gula ya wuce, sai ya ji zafi. Shine wanda za a kira sallah shi ma ya dinga ban kiran sallah. A zo ƙarshe saboda haka shi kenan ya cike da waɗannan zikirori da manzo Allah ya magana da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya roƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja da martaba dan gobe alkiyama. Kai ma kuma ka samu alkawari na ceton da manzo Allah zai maka ran alkiyama. To wannan yana bakanta masa rai. Dama ana fara kiran sallah yake arciya, guduwa yake. Duk inda za a kira sallah to shi da guje yake fita, sai an yi an gama, saboda haka shikenan ya dawo. To wanda zai margula shine wanda zai ambaci Allah. Kana ambatar Allah to yanzu dole ya baka hanya ka wuce. To amma yanzu ka zo da ƙwaya akan hanyar, akwai giya akan hanyar, akwai mata akan hanyar, akwai makaryata, akwai mayaudara, akwai yan damfara. A'a, to shi ai wurin aka zo, eh ai sarki ne. To sai ya ce to ku zo mu zauna. To sai a ci gaba da hulɗar kuma da za a yi. To kun ga Allah ya tsare mu da sharransa. Don haka wannan cakuɗe ɗaya ne ƙarya da gaskiya, Allah bai yardar wa musulmi ya dinga irin wannan ba, domin ba abun arziki ba ne. Ba mu ƙarya da gaskiya baya daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki, baya daga cikin ɗabi'ar mutanen ƙwarai. Inda gaskiya take ku tabbatar da gaskiya, inda ƙarya take saboda haka ku kore ta, ku nuna ba kwa tare da ita, domin ja al-haqqu wa zahaqa al-batil. Ai da ƙarya da gaskiyar ta zo fatattaka ƙarya ta yi. Innal batila kana zahuqa, dama can watsatsiya ce, mutuniyar kawai ce. To babu ruwanku da ƙarya, kuma a kiyaye ƙarya, a kuma zauna lafiya, domin ba ɗabi'ar mutanen arziki ba ce. Wa taktumuna al-haqqa, suna ɓoye wannan gaskiya, alhali wa antum ta'lamuna, alhali sun sani, sun sani sare annabi sallallahu alaihi wa sallam shine manzon Allah da aka yi musu albishir a baya. Wannan addinin na musulunci kuma da ya zo da shi shine addinin daidai, addini na gaskiya. To amma sai suke bubbinnewa. Yanzu littattafan ma duk ba sun cancanja su ba, sai a ce maka Old Testament da New Testament, ko shi tsohon alkawari, sabon alkawari. To littafin na Allah ne mai ka tsohon alkawari da sabon alkawari? Ai kaga babu wannan. Wannan yanzu ya zama na akwai ciwa-ciwa, akwai harkalla, akwai bumburutu a ciki kenan. To ƙoƙari suke yi ne saboda sai su ciccire muhimman abubuwa wanda za su ba da ma'ana kuma su tabbatar da gaskiyar al'amari kamar yadda Allah yake so a yi din. To shine sai su yi ƙoƙarin sai su bubbinne, kuma ba wani abu ne, hasada min inda anfusihim ɗin nan, kawai hasada suke wa manzon Allah. Dan me aka ce shine yaro ne? Dan me aka ce shine kabilarsa bata isa ba? Dan me aka ce shine? Domin kawai iya shege da lalata kawai. Allah sauke. Na mu je gaba.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
To da Allah ya tabbatar da wancan haramci na kitmanil haqq, wato wajen ɓoye gaskiya fi shahadati wa ghairiha, a cikin abin da ya shafi shaida da kuma wani haka, to sai ya ce wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi, sai aka ce da wasu jama'a daga cikin waɗannan ma'abota littafi, sai suka ce abin da za mu gaya muku, aminu, ku jama'ar mu ko mutanen mu, ku yi imani billazi unzila ala allazina amanu, da abin nan da aka saukar wa waɗanda suka yi imani, su ne suka yarda da Annabi Muhammad, suka yarda da Alƙur'anin nasa. To ku je ku rabu a cikin su. Kun ga harkar munafuncin ta zo kenan. Dama haka suke, idan sun zo su ce amanna ko inna ma'akum, Innama nahnu mustahzi'un. Dan kun ga mu tare da su, ku ƙyale mu. Ai mun gaya musu ne muna tare da su, amma fa ba da gaske muke ba. Isgilanci muke musu. Don haka za su zo su shigo ku, su matse ku, su makalkale muku. Amma Allah duk zancen banza ne. Na taɓa faɗa mana, ina jin a cikin darussan na kafin Ramadan, inda aka taɓa samu a cikin ƙungiyoyin kiristocin nan a wata jiha, sai ya zama wani bawan Allah sai ya shigo, saboda su suna da zargi a baya cewa wannan sujjada da ake yi kamar wani mitin musulmi suke yi. Shiga su can sun tafi mitin ɗinsu na ranar Juma'a, ana ganin mu mu je mu cika masallaci, ga jama'a ta ko'ina, manyan mu da ƙananan mu, maza da mata, mata suna can gefen su, da kuma idi wanda shi ma kun ga ake cin cirundo, wanda manzo Allah ma cewa hatta matan da ma suke cikin jinin al'ada su fita a wannan ranar, illa iyaka za su nisanci wurin sallah, ba su yi sallah ba tunda ba sa sallah. Amma har yara ƙanana duk so ake yi cincirundo, saboda haka a fita, tsofaffi duk a fita, mu yi kurjini, mu nuna girma da kuma kwanjin musulunci. Kuma har ma ya sunnanta mana mu saba wannan hanyar don mu samu shaida, sannan kuma na nan sun gan mu, na can ma da muka biyo su ma sun gan mu. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne na musulunci, addinin Allah kenan. To sai ya tsara mana wannan. Haka to shi wancan bawan Allah shine suka lallabo shi, suka kashi wani masallaci. Ba musulmi ba ne, amma ya zo ya shiga cikin al'umma, aka yi ta gudanar da al'amura tare da shi. Kun san da ya makalkale har sai da ya zama sakataren kwamitin masallaci. Sakatare, kun san ku sakatare shi yake da sirrin komai a hannunsa. To da yake mu abin namu ba wani sirri ba ne. A nan ma an kaga dama sai ka tsaya sai ka yi bayani. Nan kuɗin fa taimako ne ake samu, ba ɗauka muke Allah su fika mai ta faɗa ba. Kun ga an samu kaza, an kuma kashe kaza, kaza da ya faru ma an yi kaza, sai kuma muka yi allo, sai muka ce gara ma mu zana, kowa ma ya zo ya karanta ya gani. To me sirrin kuma? Shi kuma wannan karatun ba wani sirri a cikinsa. Mu so muke ka ji dan ka gane, so muke ka ji ka taho, so muke ka ji ka karɓa. To me na ɓoye ɓoye a masallaci? Ba ɓoye komai. Yanzu to kaga ko wanda ya cafe sakataren masallaci, ai kaga shi yake son riƙe sirri a hannunsa. Cikin yardar Allah ana nan, ana nan, ana nan, sai ga mutumin ka yana bayani da bakinsa cewa yau fa yana son zai karɓi musulunci. A'a, kamar ya haka kuma sakatare shi musulunta zai yi. Me ya faru? Sai ga shi ya yi bayani da bakinsa. Shi wallahi aiki ya zo ya yi, neman sirri ya zo ya yi, don a gano sirrin da musulmi suke da shi, me suke kulla mana. Ashe kuma sai ya zo sai ya tarar da duk abin ba haka ba ne. Ya ji maganganu masu daɗi, ya ji gaskiya mala. Daga nan kawai sai karɓi addinin musulunci kuma ya musulunci. To haka addinin yake. Da yawa akwai waɗanda sun zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin wannan tsarin, amma an ribace su. Da yawa wasu sun zo wajen sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, an ribace su. Da yawa mu din ma na baya bayan haka an shi shigo, amma wannan sai Allah ya fahimtar da su. Wai an taɓa yi ɗan akuya ne ya tafi barbara ko? Aka ce kuma sai gashi ya dawo da ciki. To wannan ita ce Hausar da take faruwa. Su a wajensu kaga sun kama hanya, saboda haka sun tafi domin suna ganin za su iya samo wani abu da zai zama musu amfani. To ba wani amfani da za su samo na wancan abin da suke tunani. Ba mu da wani burin burin da haka kawai in za ku shigo addinin Allah, ku shigo addinin Allah, shi kaɗai ne addini. In ban da wannan addinin na musulunci, wallahi ba wani addini. Ku watsar da wancan, kuma ku ci gaba da waye musu da kai, kuma ku ci gaba da yi musu wa'azi da lumana. Da aka tura Annabi Musa da annabi Harun wajen Fir'auna, Allah ya san ba zai shiri ba, ba zai karɓa ba, ba zai yarda da su ba. Shi kuma shi da kansa ma ya ce ana rabbukum al'ala, ce ni ne ubangijin kuma babba na kololin gaba ɗaya, yayi da awwa allantaka. To amma da aka je wajensa sai Allah ya musu umarni ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Idan kun je ku tausasa kalmominku. Da haka shi mai wa'azi ba daga harshe yake ba, ba zagi, ba aibantawa, ba habaici, ba goga zana. Mai wa'azi haka yake. Manzo Allah duk bai san wannan ba, ko bai koyar da mu wannan ba. Ko ku faɗi gaskiya, gaskiya za ta yi aikinta. Ita gaskiya tamkar yadda ka san idan ruwa ya taho ne, ka san ko ka tare masa hanya sai ya wuce ko? To wannan haka yake. Kawai ita gaskiya a faɗe ta. In an faɗe ta, ko ba jima ko ba daɗe, wata rana za ta yi aiki.
Idan yanzu mutane ba su fahimta, mutane ba su gane, mutane ba su karɓa ba, to da sannu za a zo wurin ko mutane za su fahimci cewa eh, lallai gaskiyar gaskiya ce. To kuma dole mai wa'azi sai ya yi haƙuri. Ce faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Mai wa yau azantu, mai wa tsoron Allah ya zo masa. To sannan kuma umarnin da ma Allah ya bayar gaba ɗaya da ya ba mu, udu ila sabili rabbika, sai ya ce bil hikmati wal mau'izatul hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima. Ka san irin kalmomin da zaka yi, ka san rarrashin da zaka yi, ka san maganganun da zaka isar. Amma kar ka je kai ta hayaniya, kai ta suka, ka je ka ɓata mutane abin da suke kai, kuma kai tsammanin kuma za su yarda da kai, wanda ba zai yiwu ba. Ai idan ka zo saboda haka girmama wasu tsarin su, sannan kuma a hankali a hankali kana faɗa musu Allah, kana haska musu, to yanda kai ma ba da duka ba da zagi ba da habaici ba ba da zambo ba da komai aka samu kai ma ka fahimta, su ma za su gane. To haka ake son wa'azi. Dandanan kuma wallahi mutane za su fahimta. Yanzu ku duba irin tafiyar ruwa da manzo Allah ya wa wannan al'ummar. Yanzu a zuwa ce za a auna musulmin duniya da kafiran duniya, su waye suka fi yawa? Musulmi sun fi yawa. A zo jihar Kano a auna, musulmi ne suka fi yawa ko kiristoci? Duk da shekaran jiya ko shekaran jiya wancan sun ce sun karɓi mutum 100 ko? Abin kunya ba. Ko ku rasa iya wanda za ku ɗiba sai mutum 100. Yanzu nan fa a jihar Kano fa ana maganar mu miliyan 20 ne. Yanzu dan Allah ba ku iya samun miliyan 1 ba. Mun ce mu 99 ne da ɗigo tara. Kawai wannan 1% shine nasu ba. Kuma duk da suka ɗebi wannan ɗin ba har yanzu dai a hakan suke. Me ya canja? A je ma inda gasken ne ma sun karɓi mutum 100 ɗin. Da karɓi da mutum 100 ma wani ƙoƙari kuka yi. Kuma yanzu mun gaya kowa, mun tura kowa, ko mun gaya masu arziki su fito su cire dukiyarsu. A tura masu wa'azin maguza, a yi taro da masu ƙungiyoyin maguza wannan, a ba su motoci, a ba su taki, a ba su magani, a ba su duk abin da suke buƙata domin su je su isar da saƙon nan na Allah. Suna yi, amma da yawa da aljihunan suke yi. Kuma Allah yana wannan tagomashin. Amma inda ake samun cikas, dan abin da za su yi amfani da shi. Kuma an je an musuluntar ba masallaci, an musuluntar ba makaranta, an musuluntar ba ku ajiye wanda zai ci gaba da bibiyar su ba. Wannan ne ake samun cikas, sai su dinga komawa. Amma wallahi sai ka je sai ka tarar da mutum mu 100 ma a rana ɗayan ma sun yi, kuma gobe ma ku sake koma, wani satin ku koma ma su sake yadda su karɓa. To har ai mana wani barazana wannan ɗaya shikenan sai yawo ake da wani bidiyo ya kun gani kun gani kun gani. Masu wa'azi ku ci gaba da wa'azi. Manyan mu daga nan ku ci gaba da wa'azi. Kuma mu mun yarda ma da alƙawarin da Allah ya zai cika hasken addininsa, ko mushrikai ko kafirai sun ki ba su yadda ba, wallahi sai wannan addinin ya cika. Shi yasa musulunci ba ruwansa da rigima. Duk wannan abun ba wani faɗa a ciki. Da baki ake faɗa, kai ma ka faɗa da baki. Bayani ake, kai ma bayani za ka yi. Hujja ce, to kai ma zo da hujjarka. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Je kun kasance da gaske kuke, kawai zo da hujja. Ba shi kenan ba. Dan fulani ma da aka ji masa cewa wadda aya. Eh, wadda aya ce kawo aya. Shine sai ya yadda. Amma ba aya ka zo ka nade shi da zance da tatsuniya, kaga ba zai yadda ba. Allah kyauta. To don haka suna irin wannan shigar burtun. To wasu jama'a daga cikin nasu shine abin da suke umartar su. To ku je sai ku ce kun yi imani, ku yi imani da abin nan da waɗanda suka yi imani aka saukar masa suka yi imani da shi, kuma ku je ku ce kun yi, amma fa ƙarya za ku yi. To kuma illa iyaka wanda za ku yi wajen nahari, idan garin Allah ya waye ta fuskar yini da farko da sanyin safiya, ku ce kuna tare. Amma wakfuru akhirahu, idan yammaci yayi ku ce to ba a tare. Su musuluncin nasu kun ga na kwange ne, da safe ana haɗe, da la'asar kuma kowa ya kama gabansa. Sai ga ba su yadda ba, ƙarya suke faɗa ba. To suna wannan ne saboda dabara. Shi yasa Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko su waɗancan da suka yi imanin sa yi kome su ma su da baya, saboda za su jefa kokonto a cikin zukatan bayi. Ce a shi dama wannan addinin haka yake, dama ɗan safiya zuwa yamma ne, da la'asar ta yi kuma shikenan sai a bar shi. To yawanci duk abin da aka jefa maka kokonto a cikin zuciya an haɗa ka da rigima.
Yanzu wata rana sai na ji wani akan maganar duba. Duban nan kowa ya riga ya sani, ka zo kana duba dube ka zana ka ce za a yi kaza gobe, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Sannan kuma a ƙarshen suratul Luqman mai Allah yake gaya mana cewa menene? Wala ta'lamu nafsun ma taksibu gada ɗin nan ne, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
ما تدري نفس.
Wa ma tadri nafsun, rai dan adam bai san me za a yi gobe ba, wallahi bai sani ba. To amma wani yanzu sai ya zo sai ya ma zane, ya yi maka wasu gidaje, ya wannan wani layi layi, sanda sanda, ya goge ya shafe, sai ya ce wannan da ya fada gidan 13 to sun riga sun baje, saboda haka tauraron ma ya riga ya tsaya, to kai baka da matsala, gobe akwai alheri. Ko ya shafe shafe sai ya ce maka ai babu alheri. Kuma ka dubi rigan wuyarsa. Bahaushe ya ce idan za ka wannan duk wanda zai baka riga, ce kalli ta wuyansa gani zai iya baka. To shi bai wa kansa arziki ba, kai yanzu ka zo ya ma arziki. Kaga wannan shirme ne. To sai aka zo sai ake jeho mutane wani abun kokonto. Wai fa wa'azi ne malami yake, sai yake cewa ku ba kwa ganewa. Yanzu dan Allah da bature yake zuwa da skana, mace ta zo a duba a ce tana da yan biyu ko kuma ba cikin, ko akwai ciki, ko namiji ne ko mace ne, ba duba ba ne? Ka kokonto ne wannan ko? So ake ku yarda da wancan cewa za a gaya maka gobe kaza zai faru, a gaya maka matar da za ka aura tana da farar kafa kar ka aure ta, ko a gaya maka ka aure ta to ba ta da matsala, wannan arzikin ka ce, sai ta zo duk ta mar bala'i a gida, amma wallahi zai shanye saboda mai kai ya kori arzikinsa. Kawai an manna mar wahala da bala'i. Shaidan mugu ne, bai da kirki wallahi, tsarinsa ne. To abin da ya dinga kawo mana wannan kwatance-kwatancen kenan. Sai ce yanzu tsaya, da can an san cewar yanzu a tura kuɗi ta cikin waya kuma kuɗi su tafi kuma a ɗebi kuɗi. Ce kai dai ka rabu da mutane kawai da Allah kawai, in za ka yi harka ka je ka yi harka ka. To kokonto ne. Sai a sa sai ka dinga taraddadi, eh kuma fa ka kamar fa wallahi haka ne. A to shine yanzu iskanin ma ba duba aka yi ba kuma sai aka gani. To skanin ma tana ƙarya muguwa. Sau nawa ta yi ƙarya likita? Wallahi malam, sai an ji an duba matarka sai a ce 'ya'ya biyu, sai ta haifi ɗaya. Sai a ce mace, sai ta haifi namiji. Ta yi ƙarya ko ba ta yi ba? To shi nasa zanen kuma kowanne gaskiya ne? To in yayi sa'a sai ya lalubo gaskiya, in aka yi sa'a aka yi rashin sa'a sai ya faɗi ƙarya. Bari tana muku wani abu. Akwai matar da ta je wajen wannan irin wannan bokayen, tana zama za ta fara bayani, ya ce a dakata da Allah, na san abin da yake tafa da ke. Ta ce to malam, ba kishiya za a miki ba? Ta ce a'a, ba kishiya ba ce. Ta to ba kuɗi yake sai karɓa hannun miki? Ta ce a ba shi ba ne wallahi malam. Ce to faɗi me matsalar taki? Sai ta ce malam, ragona ne ya ɓata. Ya ce haba, gaskiya nake ta ganin wasu ƙahonni suna bullowa hakan nan. Kaga ya koma kama tasha, wai dan haka yake ta ganin ƙaho. To suna da wannan muguwar dabarar, hikima ake yi in aka yi. Wallahi yanzu da zan samu wani shago in dan saki labule, kuɗi zan yi fa da wannan abu. Wallahi kuɗi zan yi, manyan manyan motoci ne za ku ga suna ta zuwa wallahi. Allah ko wani zana ma wani rabin dan zana ma, to ka zo gida kuma ka zo da miliyan 1. Yawwa, kawai sai dai ga matan ministoci, matan gwamnoni, matan manya ana taratsuwa malam. To shi kenan ba ku ga ana ta soken buhunan shinkafa, raguna suna ta shigowa malam. Ni ma sai in yi ciki irin na sauran rabin. Allah ya sa mu dace. To ka bi Allah sai ka huta, ka bi manzon Allah wallahi ka huta. Duk wannan abin ba ruwan annabi da shi. Nan muka ba da misali, ga ƙasa ta bushe, ga ruwa ya ƙi sauka, ga dabbobi suna ta mutuwa, ga mutane sun shiga wahala, zafin rana, damuna kuma. Amma fa huɗu ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin masallaci akan mimbari, amma cikin sahabbai wani ya tashi ya ce ya rasulullahi fa akwai matsala. Ce me matsala? Ya ce gata mutane na cikin wahala, babu ruwan sama, kaza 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 kaza. Manzo Allah ya addu'a, addu'a manzo Allah yi, kafin a fita daga masallaci ruwa yake ci.
Kuma wannan addu'ar da ya shine fa sai da aka yi mako ɗaya ana zubar da ruwa fa. A hakan suka sake dawowa, ya hau yana huɗu ba, wannan mutumin da ya sake tashi ya ce ya Rasulullahi, da matsala. Ce me matsalar? Ya ce ruwan nan ya yi yawa ya Rasulullahi. Eh man, bai ya gane hali ba. Ya ce abubuwan fa gashi nan, shukokin sun halaka, kaza ya halaka, mutane sun kasa fita kasuwa. Manzo Allah ya yi dariya ya ce to shikenan, Allah ya juyar da abin kuma ya wajen gari da shi kawai kan duwatsu da bishiyoyi da shuka ai can kan a fito Allah ya ɗauke abin. Ina ruwan Allah? To mu bi manzo Allah in muna son mu zauna lafiya. In ba ka bulla sai kai ta shan wahala. Yanzu wannan boka ne zai ce kai hankali da wani. Yanzu ko aljanun nan da ake fitarwa bayan rukiya, in dai za ka zauna kana yawan hira da aljani, wallahi sai ya manna ma tsiyar nan, in ma ya tafi ya barka da bala'i. Sai a zo ka ji ana hira da shi, kai waye turo ka, me ka zo yi? Tun daga cewa ya turo shi, zai ce kishiyarta. Au kishiyarta ce ta turo ta, eh. To yanzu dai mijin in ba sa'a ba sai ya saki wannan kishiyarta ta. Burin shaidan ya cika ko bai cika ba? To ita yanzu za ta manta da wannan aljanna wadda aka saka? Ba za ta manta ba. Wannan ita ce masifar. To wallahi don mu watsar da wannan shaidancin, mu watsar da wannan shirma. Amma addu'a, addu'a, Allah ya gaya mana mu yi, manzo Allah ya gaya mana mu yi. Kuma akwai mutanen arziki, mutanen kirki, malamai na ƙwarai, wannan ana neman addu'a a wajensu kuma ana samun alkhairi. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, haka Allah ya ce yana karɓa daga masu tsoron sa. To su waye masu tsoron Allah? Ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu tsoron Allah kadai ce su ne malamai. To amma mu a ƙasar Hausa kun ga malantar kala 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 kala, ba ta kirgu ba. Akwai malam boka, malamin duba, malamin bori, malamin tsafi. Ko in ka ta lissafa za ka yi ta lissafawa, kuma duk wanda ba sa kan gwadabe ba sa a'a. Yanzu malamin Akhdari da ya ce in ka tashi tambaya wa za ka tambaya? Ya ce ka tambayi malamai, amma waɗanne ce masu koyi da sunnan manzo Allah, mabiya sunnan annabi, su za ka samu. Saboda haka malamai, kai ka san waye malami, waye ba malami ba, ka san waye ba malami ba. Allah shirya da mu. To da haka suka ce wakfuru akhirahu, amma ku kafirce wa ƙarshen sa, Allahum yarji'un, ko kwa jefa musu wannan kokwantan da za su yi kome su ma su dawo kan addinin ku na gumaka. To ai kun ga shikenan. Na'am, wala tu'minu.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To su waɗannan Yahudawa su ne suke umartar mutanensu, waɗannan mabiyan nasu, wala tu'minu, kada ku yi imani, illa liman tabi'a dinakum, sai ga wanda ya yarda ya bi addinin ku. Tunda dama an ce walan tarda ankal Yahuda walan nasara ai hatta tattabi'a millatahu. Yahuda da nasara ba za su taɓa yarda su yarda da kai ba sai in ka bi tafarkin su. To a nan sai suke ba da umarni, wala tu'minu, kar ku yarda ku yi imani da su, illa liman tabi'a dinakum, sai waɗanda suka yarda suka bi addinin ku. Kul, sai Allah ya ce faɗa musu, innal huda hudallah, ita fa shari'a ta Allah ce kadai. Idan Allah ya nufin ka shiryu, za ka shiryu. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil to wannan ko falan tajida menene?
فهو فأولئك هم له وليا مرشدا.
Ba ka taɓa samun wanda zai shiryar da mutum ba. Amma idan Allah ya riga ya shiryar, wallahi ka shirya. In ka hau gwadaban tsira, ka hau gwadaban tsira. Saboda haka mu nemi shiryar Ubangiji, mu dinga kusantar abubuwa na gaskiya, mu fanɗare wa duk wani abu wanda yake na ƙarya. Al'amura wannan batil batil batil, a'a, babu mu babu su, mu kauce musu. To da haka kul inna hudallah, lallai ta shirya, to shiryar Ubangiji ce, an yi uta ahadun mithla ma utitum. Ba dan kowa ba suke wannan kange kangen Wai dan sakangar da abin da ya ce an yi uta ahadun misla ma utitum, kada a ce ai an ba su irin kwatankwacin abin da su ma suke da shi. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma ya zamanto abin yin hujjatayya da shi a wajen Allah ranar alkiyama. Qul, sai Allah ya ce da manzo Allah ka faɗa musu, innal fadla bi yadillah, ita falala a hannun Allah take. Sannan ya utihi man yasha, yana ba da wannan falalar ga wanda ya so. Duk rigimar nan tasa ta annabta ce. To annabta ma'ana shine wannan fadlin, yana ba da wannan falala ne ta annabta ga wanda ya ga dama ya bawa. To annabi ya ga dama, manzo Allah ya ga dama ya ba, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya ga dama ya bawa. To me laifinsa? To kuma ma za su ga laifin? Sa ga laifin wanda aka bawa? Ba sai su ga laifin wanda ya bayar ba? Ko? To amma ko a yanzu a cikin al'umma, idan yanzu kana da yara guda biyu, yaranka ne ko na kasuwa ko waɗanda kuke mu'amaloli haka, to sai ya zamana kana ɗan kyautatawa ɗayan. In ba sa ba ɗayan sai ya tafi wajen wannan malaman tsibbin, shi wani fa ya shiga gabana wajen alhaji, duk wani abu sai ya kange, duk wani abu kaza kaza. Mutum ne fa kawai shago fa, wannan ga nasa ta gefen dama, wannan ga na gefen hagu. Wanda yanzu idan muka shiga sabon gari kwari ina ne, illa yan takalma ne duk za ka ga duk takalmi suke sayarwa. Idan yan yadi ne za ka ga duk yadi duka suke sayarwa. In yan zare ne za ka ga duk zararruka suke sayarwa. Amma kuma sai ka ga Allah ya zaɓi wasu daga ciki, idan layin nan mutum 20 ne, mutum 7 duk sun yi kuɗi, mutum 13 ba su da shi, ko 13 duk sun yi kuɗi, mutum 7 ba su da shi. An gane? Mutum 7 ba su da kuɗin. Ba haka Allah ya ga dama ba? To amma sai ka ga wannan kai da aka samu, wannan ga shagon wannan, wannan ga shagon wannan, saboda an fi cika na wannan, sai da wancan din ya dinga hasada, ya dinga nune, ai ni na san ya shiga tsakanina da jama'a, ai ni na san bakin jini ya sa a shagona, saboda haka an hana a dinga zuwa wurinsa. Wa zai hana? Allah ne bai yi nufin kai a zo wajen naka ba. Wannan baya nufin mutane ba sa abubuwa na shirkance-shirkance da abubuwa na surkulle da abubuwa na sihirce-sihirce saboda kawai su bata ka. Wannan yana faruwa kuma gaskiya ne dan ana yi kuma ya kama. To amma karka karkatar da hankalinka akan wannan abin da bai bayyana zahiri ka tabbatar da shi ba. Kuma sai muka yi sa'a, mu Allah ya ba mu abubuwan da za mu kare kanmu, mu tsare kanmu. Waɗannan kulakuzan da kuke gani, ake ganin arharsu, ake ganin sauƙinsu, wallahi ba ƙaramin tsari suke ba. Ku riƙe kulakuzai. Shi yasa kun ga cikin sunnanta mana da manzon Allah yayi duk bayan sallar farilla, duk bayan sallar farilla za ka karanta suratul ikhlas, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, za ka karanta falaq daga farko zuwa ƙarshe, za ka karanta nasi daga farko zuwa ƙarshe. Idan aka ce sallar azhar, sallar la'asar, sallar isha, duk ka karanta sau ɗai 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 ɗai. Amma da sallar asuba da sallar magariba, to su kuma ka karanta uku uku za ka yi. Qul huwallahu kai uku, falaki kai uku, nasu kai uku. Duk shakiyancin mai shakiyanci kun rabu. Duk lalatar mai lalata wallahi bayan da zai da kai. Duk keta ko hasada mai hasada bayan da zai iya da kai. To mu mas'alar mu sauri, wa kana al-insanu ajula. Dan adam akwai gaggawa. Ga abin da zaka mora sai ka bar wannan alherin kuma sai ka tafi. Da ka fita ka bar masallacin ka kana sauri ka gudu, sai a tarar da kai kuma hira ake yi. Wani ma kana fita din kana saurin kuma ya tare ka a wajen masallaci, kuma kuka tsaya kuka yi minti 15, wanda kai bai fi kai minti 5 kai wannan abin ka tashi ba, ko ba ma zai kai ba. To ku dage ku dinga yi haka. Idan za ka kwanta bacci, manzo Allah ya sunnanta ce ka haɗa tafukan hannayenka guda biyu haka ka hura. Idan kai busa a hannunka ka riƙe haka, sai ka karanta wannan qul huwallahu da bismillah, ka karanta falaki da bismillah, ka karanta nasu da bismillah. Nan goshinka ka fara daga nan ka yi shafa kamar shafar kan mai alwala, kai haka ka dawo da shi gaba, sai kuma ka shafe fuskarka da kirjinka da sauran gabanka inda duk hannunka zai kai ƙoƙarin ka shafa. Kai wannan sau uku ka gani ka kwanta. Da daddare aka fi jeho aljanu, da daddare aka fi wannan kulumbotan.
Saboda an san kana bacci za a fi samun ka. Wallahi ka je ka yi baccin ka. Allah har mai gadi sai ya turo maka da zai gadin ka. Mai gadi. Kuma ina ma za ka kwanta ka je ka yi alwala. Alwalar bacci ce wannan kawai. Ka yi ta ka zo ka kwanta ka ga yadda za ku kare da duk wani wanda yake ma sharri ko wanda yake ma hasada. Wallahi sai dai ka ga yana ta lalacewa, yana tsiyacewa. Shi zai kwana ya kasa bacci, kai kuma ba sa'a ba alam din ma ka sa ya gama ihunsa gaba ɗaya. Ladanai duk zan gama as-salatu khairu minan nawmi. Matarka ta zo ta ce alhaji lokacin fa sallah ya ce da Allah yana zuwa dan gyale ni. Ba zai tashi saboda baccin ma ya barka dan. To albarkacin wannan zikirorin da wannan addu'o'in da waɗannan surorin da za ka karanta da wannan alwalar, wallahi ba wanda zai cin maka. Kuma ƙara da ayatul kursiyu, kai ka kwanta ka ga yadda da za a yi. Wannan ko sisi ba ku bayar ba. Amin. To shikenan a tsaya haka. Dama yanzu malamai an ce sai dai Allah saka da alheri. Eh? To Allah ya saka mana baki ɗaya. Allah ya tara mu cikin alkhairin. To Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Lalle Allah mai yalwa ne kuma sannan masani ne akan dukkan abin da yake faruwa. Yaqtassu bi rahmatihi.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ai wannan bakin cikin da suke ta yi akan annabtar da aka ba annabi sallallahu alaihi wa sallam, su sani yaqtassu bi rahmatihi man yasha. Ai Allah yana keɓance wannan annabta nasa ga wanda ya ga dama, wanda yake son ya ba. To fa sai da Allah ya caji annabi sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan, duk cikin al'umman nan babu wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi martaba ko matsayi ko daraja ko isa, wallahi babu shi, babu wanda ya kai shi. To sai da Allah ya zaɓa sannan ya bashi. Allah ya ga shi yake so kuma shi ya fi so, ba wanda ya kai wannan soyayyar a wajen Allah kamar tasa. To da haka Allah ne yake keɓance wannan man ya sha'u ga wanda ya so. Wallahu zul fadli azim. Shi fa Allah mu sani ma abocin falala ne kuma mai girman gaske. Na
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Na
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
To Allah subhanahu wa ta'ala a nan sai yake son ya haska mana duk da tsiyan nan fa ta Yahudawa nan da waɗannan Nasara, ba fa duka aka tare aka zama ɗaya ba. Akwai na Allah, akwai na kirki a cikinsu, akwai mutanen banza kuma a cikinsu. Ba ga ko aure ma an ce ma aure ahlul kitabu ba? Ai za ka iya auren ahlul kitabu kuma ka zauna tare da ita, amma ba ita ba fa za ka aura? Ba za ka aura ba. To sai Allah ya ce wa min ahlul kitabi, akwai daga su ma abota littafin nan, man in ta'amanhu bi qintari, idan wato daga wanda ka amincewa da dukiya mai yawa, in ka amince masa da dukiya mai yawa. Qintar ɗan nan shine irin dukiya da ake tarawa, zinari, azurfa, akai abin nan cikin account a je a tara kuɗi. To duk wannan ne. To akwai wanda idan ka amince masa yu'addihi ilaika, ko ajiya ka bashi ko ma menene dai ya je hannunsa da zummar za a dawo da su, to zai dawo maka da kayanka ba tare da ya ci maka komai daga ciki ba. Baya ha'inci, baya cin amana, baya saba alkawari. Akwai waɗannan mutanen kirkin a cikinsu. To kuma haka nan wa minhum, daga cikinsu, man in ta'amanhu bi dinarin, akwai wanda shi kuma idan ka amince masa da dinari, la yu'addihi ilayka, ba zai da maka da su ba, illa ma dumtu alaihi qa'ima, sai ka miƙe tsaye, sai kai da gaske kafin ka karɓi kayanka. Shi wannan a haka yake. To kun ga kenan ashe a cikin nasa akwai na kirki, akwai mutanen ƙwarai. Ko a yanzu akwai kafirin da idan kai mu'amala da shi Wallahi kaɗan ya rage ka yi subutar baki ka ce ai gara shi da musulmin. Ai kaɗan ya rage ko? Ba fa kaɗan ba ne, ana faɗa. A ku faɗi gaskiya mana. Ana faɗa. Yanzu ba Goodluck aka zo aka yi shugabancin sa ba ya tafi? Ana sai da shinkafa buhu 7,500. Boko Haram ta zo muka ce wallahi ba za mu zaɓe shi mu muka kora shi ya gaba. Sai kuma ga namu ya zo. Muka ce mu shi muke so, shi za mu zaɓa. Aka zo aka zaɓe shi. Shinkafa ta kai 30,000 ne ko? Ko 40 ne? 40? To, yanzu kuma da aka samu sauyi ta tafi nawa? Eh? 60? Yawwa, kaji mai iyali. An yi ba. Shi mai iyali ya ce 70. Ai 70 ce ko? Yawwa. To, idan kuka duba, a yanzu da mutane sun tashi, yana billahi lazi gara ma Goodluck dan ba da wancan. Ko ba ka ake faɗa ba? To kuma sai kuka ɓoye gaskiya? Eh? Yau da yawa ko? To da yawa ana ta faɗa ana cewa wallahi gara Goodluck, wallahi gara Goodluck. Allahul musta'an. Eh. Na'am. Eh. To ala ayi halin dai ai babu wani abu. Shi Allah yana ba da mulki ga wanda ya so ya bawa, kuma ya karɓe daga wajen wanda ya so. Yanzu ba gashi duka dai sun yi sun gama ba. Da shi wancan da ya shekara 5 ɗan ya ƙarasa naira addu'a shekara 1 ya zo ya yi zaɓen shekara 4 ya tafi. Da wannan da ya zo shekara 8 shi ma yanzu khabar kana labari ne. To shi ma wannan ko 8 ɗin zai yi wata rana wallahi ji za ka yi labari ne. Ko ya yi 4 ko ya yi 8 dai labari zai zama. Mu dai mu gyara imaninmu, mu yi ƙoƙarin mu gyara alaƙar mu da Allah, mu samu tsoron Allah, saboda mu ma muna da namu kura-kura. Yawwa, Allah ya sauwaka. Kowa ya gyara. Kowa na da irin nasa laifin. Ina yi, kana yi, wancan na yi, saboda haka amma mu yawaita tuba. Na wani ne yafi na wani zama haɗari ko? Eh, to kowa yana da nasa gwargwado, amma Allah ta'ala yana karɓar tuba. Idan mutane sun yi ba daidai ba, saboda haka mutane su zama to masu yawaita tuba ga Allah subhanahu wataala. To insha Allah da sannu sai kaga Allah tabaraka wataala ya kwaran yadda wannan abun nan din ya yayi wannan abun. Yawwa. To saboda haka zalika Allah ya ce dan haka bi annahum, domin cewa su qalu suna cewa laysa alaina fil ummiyina sabil, ai babu wani laifi game da sha'anin kawai larabawa, don mun ci dukiyar larabawa ko mun yi abin da muke so, wannan ai ba wani abun nan ba ne, babu komai. To wa yaquluna ala Allah, suna faɗar maganganu akan Allah, maganganun da suke faɗa na alkazibu, maganganu ne na ƙarya, wa hum la ya'lamun, alhali ya'lamuna kuma su suna sane, sun san ba gaskiya suke faɗa ba, Allah bai ce musu ba, Allah bai umarce su ba, Allah bai sa su ba, amma sai su dinga ƙirƙirar ƙarya suna jingina ma Allah. Wannan babban laifi ne. Kun ga har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ce duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina masa, maza maza ya nemi matsugunnin sa wuta. Annabi bai ce abu ba ka zo ka ce wai wace irin ɗabi'a muke da ita ne wani irin hali muke da shi, me yasa ba za mu gyara halayyar ba? Yanzu a shigowar Ramadanan nan an yi ta nasiha, an yi ta wa'azi, an yi ta gaya mutane gaskiya, ba dare babu rana, malamai kullum suna ta faɗa, ku sani azumin ku zai iya lalacewa saboda ƙirƙirar ƙarya da faɗar ƙarya. Amma har yanzu mutane ba su bari ba, amma har yanzu mutane ba su daina ba. Shekaran jiya mai girma gwamna ya gayyaci malamai shan ruwa, mun je shan ruwa gidan gwamnati. To sai yake bayani kafin shekaran jiya an yi ta magana, shi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara masa lafiya. Sai ya zamana a kafafen yada labarai da waɗannan kafafen sadarwa na social media aka yi ta yadawa, aka ce ciyarwa da ake yi na masu azumi, abin da gwamnati ta ware ta kashe miliyan biliyan 6 da wani abu, haka aka faɗa ko? Biliyan 6 haka aka ce aka ware. Sai shekaran jiya mu a gaban mu sai yake faɗa, ya ce abin da aka ware wanda aka kashe daga nan har ƙarshen Ramadana, in ma an yi azumi 30, Biliyan 1 da miliyan 190 da wani abu. Ko biliyan 1.5 babu. Amma wallahi malam, mutane na azumi haka aka dinga yaɗa maganar nan. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ƙarare ya faɗa, yayi bayani, ya ce wallahi ga abin da suka kashe. Kuma a ƙa'ida shine duk santocin da suke da su kullum za a ci da mutum 1000, mutum 1000 za a ciyar. Santa, duk santa za a ciyar da mutum 1000. Suna ba da kuɗin cefane 40,000, sun ba da shinkafa, ina jin buhu 2 ce za a dafa ko? Sannan kuma ga fulawa, ga sukari, ga gero, ga wake, ga mai. To amma sai aka samu akasi, su kuma waɗanda aka daddaka amana sai suka je sai suka dinga abubuwan da suka ga dama. Ko mu kanmu na aikun ga duk manjar ce aka dinga kawo mana da wani ɗan kunu haka bai ta kara karya ba. Amma da yake jarumin shugaba ne, dan mu wallahi abin da ya mu abin da ya ba masa ne. Ya fita ya zagaya, ya je ya kama, kuma ya nuna ba zai yarda da wannan abin ba. Kuma ya nuna na farko ga wa'azi, mutane su ji tsoron Allah, amana Allah ya ba su. Ai a nan ma inda aka yi taron akwai shugabannin kwamitin da ake gudanar da wannan abun. Nan ma sai da ya faɗa ya ce wallahi duk wanda ya ci wannan amanar Allah ba zai bari ba. Sannan su kuma a gwamnatance ba za su zuba ido a ci gaba da irin wannan abun ba. An yi don saboda talakawa, an yi don a taimaki mutane. Kamata ya ku taimaka jama'a. Mu yanzu kamar nan ma ko ruwa ba ta ba mu ba, kuma alhali duk an fita har da kuɗin ruwa da komai duk an bayar. A shekarun baya duk da ake aikun ga duk da ruwa, nan ma ruwa sai mu rasa ma yadda za mu yi da shi, leda leda a kawo. To bana babu ruwa, sai a kawo, kuma adadin abin da aka dinga kawowa bai kai ka'idar ba. To a shi wannan fitar da ya nuna me shi shugaba na gari. Dama shugaba ba kawai ka zauna a ofis labarin da aka zo ake ta baka ba. Kun ga ya je wurin ya duba, ya yi tambayoyi, kuma ya kama da ya fuffuka. Kuma sannan ya ce yanzu dole a gyara. Yanzu ya ce za su ɗauki matakin da za su nemi ƙwararrun masu iya girki, ko nawa ne su kashe, don su zo su dinga girka mutane ana ɗiba ana bayarwa. Wajibi ne mai masa addu'a, Allah ya ƙara taimaka masa, kuma Allah ya tsaya masa. Lokacin da aka gama shari'an nan, yana daga cikin abin da na faɗa, na ce to wallahi ba wai samun nasararsa da mutane aka yi ta addu'a Allah ya bashi ba. Inda matsala take yanzu kuma wallahi sai dai mu masa addu'a Allah ya taimake shi, ya bashi mashawarta na gari, ya bashi mataimaka na gari, ya bashi kwamishinan na gari, ya bashi waɗanda zai zama da cewar in sun ga gaskiya su gaya masa. To magana da muke yaɗa jita-jitan nan ba kyau. Allah sai da ya mana doka, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, inna sam'a wal basara wal fu'ada, Allah ce kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi da jinmu da ganin mu da abin da kirazan mu suke shiryawa, wallahi duk sai Allah ya tambaya. Me yasa za a dinga faɗa ƙarya? Ku daina mutane ƙarya, aiwa malamai ƙarya, aiwa shugabanni ƙarya. Mace ta yi wa mijinta ƙarya, miji wa matarsa ƙarya, ɗa yi wa uba ƙarya. Duk muna musulmai, muna bin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muke wannan? Wallahi ba kyau, babu kyau. Duk mu gyara halin mu, in ba haka ba mu ta cin wahala. Kullum ana gyarawa amma kuma matsala ba za ta kare ba. Don haka mu ci gaba da yada alheri, mu ci gaba da yada wannan, mu ci gaba da binne sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira falyaqul khairan aw liyasmut. Ko zai faɗi alheri ko mutum ya ja bakin sa ya shiru. To har 'yan siyasa, 'yan adawa, 'yan jami'an adawa, an ɗiba, an ɗiba biliyan 6. Yanzu kowace santa miliyan kaza fa kenan, kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma da za su biyo a baya ɗin, ai mu shaida ne, da ba mu ake ba mu zobe ba, sai mu yi abin mu mai kyau kuma a wadace, a ci sosai. Amma kuma da aka karɓe shekara 2, ai ɗaya daga cikin wanda aka karɓe abin aka mayar masa hannunsa a gwamnatin da ta gabata ɗin, ba shi ya fara zubawa matan siyasan ba. Sai aka karɓe ɗaya matar ta farko abun kura take, wadda fa take dafa mana abincin ta ga mana, ba haka ita ma ta dinga yi mana abin da ta ga dama ba. Har yau muna da hotuna kalan abincin da aka dinga yi mana. Ta ƙarshen shekarar da suka tafi ita kuma a ta kai fa take ba, ko da ido ba mu taɓa ganin ta ba. Gara ma ta kuran ita ta taɓa zuwa gidana, ni na ganta sau ɗaya. Amma wallahi har tai ta gama ita wannan, kullum muna da matsala, kullum muna da matsala. Manjan aka yi ta haɗowa, aka yi ta kawo mutane.
To amma yanzu kuma ɗan adawa yana da bakin da yanzu zai zo zai kushe wannan akan wancan. Gaskiya mu dinga adalci, mu dinga adalci, mu faɗi alkhairi. Yanda ku ba ku faɗi naku ba, to kamata wannan ɗin ma ku yi fatan alkhairi. Shi gwamnan ya fito ya ma yi faɗa an gan shi. Wancan ba a ga gwamnan ya fito ma ya faɗa ba. Ko ba gaskiya ba? To saboda haka mu dinga gaskiya, mu yi adalci. Allah ya gane da mu. Eh, Allah kuma ya taimake su, su kuma waɗanda aka danka amanar, to Allah ya sa su kuma wannan ya zame masa izina. Ku riƙe amana, ku ji tsoron Allah. Don wato haƙƙin jama'a fa yana da wahala. Wallahi sai Allah ya tambaye mu, da waɗanda Allah ya aiko da mu da aka aikowa. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, sai ce wala nas'alanna al-mursalina. Da wanda aka aiko da waɗanda aka aiko, duk sai Allah ya tambaye su. Ba wanda za a ƙyale, kowa sai an tambaya. Da haka mu gyara, Allah ya sa mu dace. Eh, to shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana din, wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗar ƙarya akan Allah, wa hum ya'lamun, alhali suna sane. Bala.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah ya ce bala, a'aha, man aufa bi ahdihi, duk wanda ya cika alƙawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wattaqa, sannan kuma ya ji tsoron Allah, ay fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Lalle Allah yana son mutanen da suke masu tsoron Allah ne. To abin da na gama mana wa'azi yanzu kenan, tsoron Allah shine maganin wayyo Allah. Duk in gaje yana wayyo wayyo wayyo, to ya rabu da Allah. Amma ka ji tsoron Allah, ka ga yanda Allah zai maka gata, yanda Allah zai taimake ka, yanda Allah zai rufa maka asiri. Na'am. Innal ladina
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة.
Na'am.
أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة.
Tafa.
ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina yashtaruna, lalle waɗanda suke yin musaya bi ahdillahi, da alƙawarin Allah tabaraka wa ta'ala, wa aimanihim, da rantsarantsansu, a matsayin tabanan qalila, da ɗan tamanni ƙanƙani wanda darajarsa bata taka kara ta karya ba. Masu yin irin wannan ɗabi'ar, masu yin wannan musaya, masu ainihin canja alƙawarin Allah, to lallai su sani ula'ika, waɗannan, la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da wani rabo a lahira. Wanda zai rasa rabo a wajen Allah ranar lahira ya tafka asara. Ai mu je mu samu rabo. Idan ka ji an ce rabo, sai yaya ana rabon? Kai ka san ba bulala ake ba, haka ne? Sai ya sun fara rabon kuɗi, sun fara rabon abinci, ko yawwa. Duk da wasu sai a miƙa musu wannan take away ɗin, kaga sun kaɗa kai sun wuce. Ba shine lokacin corona ba? Wani ya zo ya dinga raba irin wannan take away ɗin, wani ya toshi da abokinsa, abokin ya ce mu je mu karɓa. Sai ce kai, ni wannan abun ka san ni ba san sa nake ba. Ka san akwai waɗanda suke ai ka san yawa ne. Me yawa? Ka je ƙasar Larabawa ka gani, ka ga mai kuɗi da yake da kuɗi a nan, in ya zo sai ya karɓa ya ci, wai ka samu albarka, kai ma ka samu lada. To shine shi abokin ya ce a to ni yana so bari in je in karɓa. Yana karɓa kawai shi ke ce mu je, dama kan mashin suke. Fi sai da suka yi nisa can an ƙarasa, sai aka buɗe, yana buɗe sai ya ga 20,000. Ashe 20,000 ishirin aka zuba. Sai ce a haba baba, da gaske kake? Ya ce wallahi da gaske ne. Sai ce mu koma. Suna dawowa ya gama ya tashi babu. Ku dinga karɓa kuna duba ko da cinye kaza a ciki. Yawwa. To yanzu ka gani shi dai wannan 20 ɗin da ya yadda ya karɓa, ai kaga da ya huta. Eh, ai ba ka sanin me a ciki. Ai wani yanzu shi da gangan ɗin maimakon ya zo yana raba envelope, kaga kowa zai gane amma ca. To amma yanzu kaga ya zuzzuba a cikin wannan takawai ɗin, ya ɗan sa kyauran ne ya makalkale, abinda zaka ɗauka shinkafa ce mai manja, ko ba haka ba, ko an sa mata yaji da man gyaɗa. To shi karɓi, in kai in ma ba za ka ci ba ka ba wani, kai ma ka taimaka ai. To kuma in ka buɗe aka yi dace, to kar kuma mutane sai ta karɓa ba suna bubbuɗewa ba saboda tunanin ko. To Allah bai samu dace.
Eh, to waɗannan la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a gidan lahira. Wala yukallimuhumullah, sannan Allah ba zai magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim, kuma ko kallon sa Allah ba zai bayyana alƙiyama, ranar alƙiyama. Wannan fa sun yi hasara, babu rabo, ba magana da su, ba kallo, da azaba. Wala yuzakkihim, Allah ya ce ba zai tsarkake su ba. Sannan walahum azabun alim, sannan suna da azaba wadda take mai raɗaɗi ce, mara daɗi ce, wadda duk sai sun haɗu da ita. To duk wanda ya haɗu da wannan ya haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga sai dai addu'a kuma Allah ya kare, Allah kuma ya kiyaye. To mun zo kan daidai, lokaci ya riga ya cin mana. Idan haka kuma lokacin ya tsaye da mu, za mu tsaya nan. Allah ya yarda gobe da izinin Allah sai mu tashi akan aya ta nawa ce? 78 insha Allah. Allah ya kaddara mana saduwa da alkhairi. Allah muna addu'a ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yi wa rayuwar mu albarka. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da lahira. Allah ga jagororin mu kai riko da hannayensu. Allah muna roƙonka ka gyara mana ɗabi'un mu da halayyar mu, ka shirya da mu, ka ba mu tsoron ka ya Allah. Allah zafin rana da zafin aljihu kai mana magani ya Allah. Allah ka buɗe kowa. Allah ka shirya da 'ya'yanmu da matasanmu. Harkar daba, harkar ƙwace, harka kowace iri ce mara kyau, Allah ka raba waɗannan matasa da ita. Allah ka raba waɗannan yara da ita. Allah ka ba mu daidaito a cikin dukkanin sha'anunukan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.